ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna 30 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 1437, wanda ya daidai da yau muna 10 ga watan 1 shekara ta 2016 miladiya. Karatun da muke na littafin al-Ittijahatul Muta'addida fi qadiyyati khuruj al-Mahdi al-Muntazar, wanda a yau za mu yi darasi na jin na 20 ko? Darasinmu na 20 za mu tashi ne farkon fasali, al-faslu Thani, Mahdi Sudani, wa yashtamilu ala al-mabahith al-atiya. Za mu bayani ne akan fasali na biyu wanda zai bayani akan al-Mahdi na Sudan da kuma irin abubuwan da wannan bayani akan nashi ɓangarorin da za mu taɓa. Na farko dai tarihin sawaye shi. Abu na biyu shine alamomi da suka fara nuna cewa zai yi da'awar mahadiyanci. Abu na uku shine lokacin da ya fito fili ya shelanta cewa shine almahdi. Na huɗu, abin da za mu karanta, wasiƙar da ya aiko ko ya aika ta zuwa ga ƙasashe musamman na nan Afirka domin da'awar wannan aƙida tashi da kuma bayyana ta. Abu na biyar shine wato ainihin yaɗa wannan. Abu na biyar shine irin cikin wasiƙoƙin da ya aika, akwai wasiƙa da ya turo ta nan Najeriya wa Sheikh Hayatu bin Sa'id, wanda ta same shi kuma ya rubuta masa amsa. Sannan abu na shida da za mu karanta ƙarƙashin wannan fasali shine yaɗuwar wannan aƙida ta cewa almahadi na Sudan shine almahadi a nan Najeriya, yaya ta yaɗu, ina da ina abin ya shiga. Na bakwai shine alaƙar shi Sheikh Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello da wannan haraka ta shi almahadi na Sudan, irin alaƙar da ta samu a wannan lokacin. Abu na tara shine shi Sheikh Hayatu irin yadda ya kasance karan battansa da ya da wani da ake kiran Shirabih bin Fadlullah a can wajen boda tsakanin Najeriya da Kamaru.
Tunda da ba a yanka ƙasashen ba, a can a ƙasar Kamarun ne wani yanki nata, kamar yadda za mu ji insha Allahu. Abu na tara da za mu karanta shine wato takaitaccen tarihin shi Sheikh Hayatu bin Sa'id, sai wanda yake shine shugaban wanda ake kiransu Ansarul Mahdi a nan Najeriya. Za mu ɗan karanta takaitaccen tarihin shi da kuma bayan rasuwarsa ɗansa Sheikh Sa'idu irin shi ma abin da ya yi, Allah ya masa rahama. Sai na 10, abin da za mu karanta irin bidi'o'i da aka samu ga su mabiyan Almahdi na Sudan, su ma irin bidiyo'in da suka ƙirƙira suka zo da su wanda ba a san su ba daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na 15 ƙarƙashin wannan fasali na biyu, na 12 shine ko na 11 afuwan. Abu na 11 shine shubuhohi wanda wasu sashin 'yan Najeriya suka dogara da su, musamman mutanen Sokoto, a wajen yadda da wannan da'awa ta Almahadi cewa shine na Almahadi na gaske, da irin raddin da za a yi ma wannan shubuha tasu. Abu na 12, bahasi na 12 shine wato yadda za mu tsaya mu kalli irin mene shi Almahadi na Sudan wai ƙur'ani da sunna ya dogara da shi wajen da'awarsa ta wato mahadiyanci, ko a'a abubuwa ne na mafarki da cewa ya ga Khadir ko kuma ya gani a mafarki kamar yadda za mu ji, kuma mafarkinsa kuma waye ba mafarkin annabi ba gaske ne ko kuwa. Bahasi na 13 shine sabubban da suka sabbaba wannan da'awa ta Almahadi kusan yau babu ita, ta rushe, domin ma da ita ba masu tallata ta, kusan ka ce in ba wanda suka san abin ba sai ka iya cewa ma yanzu kamar babu ita. Abu na ƙarshe wato wuraren da za a iya samun sauran wannan jama'a wanda ake kiransu Jama'atu Ansarul Mahdi, mutanen da ake kiransu mataimakan shi Almahdi na Sudan, sauran ɗan gugguɓe-gugguɓinsu da wuraren da suke a yanzu a nan Najeriya. Wannan su ne duk ƙarƙashin fasali na biyu na wannan littafi a babi da muke ciki kenan. Za mu karanta waɗannan wato bincike har guda 14 insha Allah. Za mu fara da bincike na farko shine al-mabhasul awwal at-ta'rifu bi Mahdi Sudani. Wato za mu fara bayani akan waye shi al-Mahdi ɗin nan na Sudan. Huwa Muhammad Ahmad bin Abdullah, shine dai Muhammad Ahmad bin Abdullah. Wa kana usratuhu tunsabu ila al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Danginsa wato family ɗinsa suna jingina kansu ne zuwa ga Hussein ɗan Aliyu ɗan Abi Talib. Kama kanar ummuhu tuntasabu ila al-Abbas bin Abdul Muttalib, kamar yadda mahaifiyarsa ita kuma ake jingina asalinta da tsatsanta zuwa ga Al-Abbas, wato ainihin baffan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka dai ake jingina masu a yadda suka yi bayanin silsila ta shi Almahdi na Sudan. Kuma Allah shine masani, gaske ne a wani abu ne aka ƙirƙira aka faɗi, Allah shine masani. Wulida Muhammad bin Ahmad, shi wannan Muhammad bin Ahmad wato an haife shi ne fi 27 Rajabin ama 1844 miladiya. Wato an haife shi ne ran 27 ga watan Rajab, haka ne? To sannan kuma bayan watan Rajab an faɗi, sai aka koma kuma aka faɗi miladiya. Can gaba za mu ji hijiriya ɗin, wato shekara ta 1844 miladiya aka haife shi, wato 1844 kenan. An gane da kyau. A wannan shekara aka haife shi fi jaziratin Alabib bi mandiqati Danqala bis Sudan, a wani yanki da ake kiran shi Jaziratu Labib, wanda yake wani area ce, yanki ne na wata jiha a yau a Sudan da ake kiranta Danqala a can a Sudan.
Ana aka haife shi. Wa asbaha yantaqilu ma usratihi min baladin ila baladin. Bayan nan mahaifansa, wannan family ɗin nasa, suka riƙa ciruwa daga wannan gari zuwa wannan gari, hasta taqarra bihim al'amru fi madinatil Manjara, har dai su ne nan su je nan, ƙarshe dai suka tabbata a garin nan da ake kiran shi babban birni na Manjara fil Khartoum, a cikin babban birnin ƙasar Sudan na yau inda ake ce ma Khartoum. Wa qad mata waliduhu ba'da amin min intiqalihi ila Karari wa dufina biha. Mahaifinsa ya rasu bayan ya ciro ya koma wani gari da ake kiran shi Karari, kuma a nan aka binne mahaifinsa. Wa kazalika tuwfiyar walidatuhu ba'da amin min mauti walidihi. Haka nan mahaifiyarsa ma bayan rasuwar mahaifinsa da shekara guda ita ma Allah ya mata rasuwa. Wa fi dhalika alwaqt qad balagha sinnu dhihabi ila al-khalwa. Bayan wannan rasuwar mahaifinsa ya kai shekaru da zai iya tafiya abin da mutanen Sudan suke ce ma khalwa, wato can makaranta wacce take nan ake kwana, nan ake yini, ake komai, kamar matakin bodin a yau da ake yi. Wasu ma suna makarantu na allo irin wannan, inda za ka ga ɗalibai ciyar da su ake, ba bara suke ba, kawai zama suke suna karatun Alƙur'ani. Wannan lokacin ya kai ya tafi wannan makarantar, au ilal kuttabi li hifdhil Qur'anil Karim, ko zuwa makarantu na allo wanda suke ake haddace Qur'ani a wurin. Wannan lokacin shekarun shi sun kai wannan yanayin. Fa dhahaba ila Shaykh al-Faqih al-Hashimi bil qurbi min Karari, sai ya tafi wani wurin babban shehi ana kiran shi al-Hashimi kusa da wannan gari na Karari din. Wa baqiya fiha 7 sanawatin fa hafiza al-Qur'ana fiha wa jawwada. Ya zauna a garin Karari ko kusa da Karari din wurin wannan shehin tsawon shekara 7, a nan ya haddace Alƙur'ani kuma ya karanta Ƙur'anin tare da tajwidinsa. Thumma darasa at-tafsira wal hadisa wal fiqha wal lughata ala yadi Sheikh Mahmud Shanqidi. Sannan wannan fannonin ilimin kuma ya karanta su kamar tafsiri da ilimin hadisi da fiqhu da lugha, harshen Larabci kenan, duka a hannun wani shehi da ake kiran shi Mahmud Ash-Shanqidi, mutumin Murtaniya kenan. Wa Sheikh Al-Amini, wato ainihin Aswailih. Waɗannan malamai biyu a wurin sai ilimi kenan na wannan fannoni na ilimi na ilimin shari'a. Thumma tatalmaza ala yadi Sheikh Al-Kabir Abdullah Khojali. Daga nan kuma ya sake samun almajirci, ya ƙara iliminsa a wurin babban malamin nan da ake kiransa Abdullah Al-Khojali. Ƙabila ta Khojal babbar ƙabila ce a Sudan har yau. Za ka ga 'yan ƙabilar su ne manya-manya a gwamnati, su ne manya-manya a siyasa, manya-manyan 'yan kasuwa. Wannan malamin da ya daɗa karatu wurin shi ɗan wannan ƙabila ne, alladhi urifa bima ba'd bi Sheikh Muhammadul Khair, wanda ƙarshe ake masa laƙabi aka fi sani da cewa a Sheikh Muhammadul Khair, wato babban shehi wanda ake mai laƙabi da Muhammadul Khair, Muhammad mai alkhairi kenan. To a wurin shi dai ya ƙara ilimi. Wa azhara Muhammad Ahmad fi hadhihi al-fatra ikhlasan shadidan li dinil Islam wa ta'alimihi. A irin wannan zamani da lokaci, shi wannan Muhammad Ahmad ya bayyana wato ikhlasin sa mai tsanani dangane da addini na musulunci da kuma ilimin addinin. Washtahara bizuhudi wat taqwa wal war'i wal wala'il khas li ustazihi. Ya shahara a wannan lokacin da gudun duniya da kuma taƙawajin tsoron Allah kenan, walwar da tsantseni da kuma wala'i, wato miƙa kai gaba ɗaya musamman ga shehin nan nasa ustazinsa, ya zama mai tsintsar biyayya da wala'i kenan ta musamman ga wannan wato ainihin malamin nashi. Lakin ma'a zalika yara anna ratibal hukumatul misriya, sai dai duk da haka wato yana ganin cewa wato ratib albashi na gwamnatin ƙasar Masar Alladhi ya'khuzuhu shaykhuhu Muhammad al-Khair fi kulli shahrin haram. Wato yana ganin albashin da malamin can nasa yake karɓa shine wa Muhammad Al-Khair. Mun san Sudan a lokacin Turawa ba su zo suka mulke ta ba. To kusan tana ƙarƙashin gwamnatin su a Masar ne. Daga can ake turo mata masu mulki, komai daga can ake tsarawa. To shi wannan babban malamin yana karɓar albashi daga hannun gwamnati ta Masar a lokacin. Kuna fahimta da kyau? Malamin su kenan Muhammadu Khair. To a lokacin sai yake ganin wannan gaskiya karɓar abin da yake ɗin haramun ne. Kun san haka da haka ake ɗan fara kuma samu abin nan ko? Azarbaɓi da shishigi. Li'annahu malun jumi'a min al-fuqara wal masakin. Yake ce ai wannan dukiya ce wacce take an tattara ta dukiya ta gwamnati daga fakirai da miskinai bi dariqatin la yardaha Allah, ta hanyoyin da Allah bai yadda ba, ko bi wasa'ida la tattafiqu wal adl, da hanyoyin da suke ba su dace da adalci ba, wato irin haraji kenan da ake dora ma jama'a a wata, da 'yan kasuwa da jama'a duk dai a tattara a ce za a yi gwamnati aiki, za a yi albashi. To shi a nashi ganin wannan malami daga fayar wannan kuɗi yake karɓa na gwamnati. To kuwa shi a fahimtar sa haramun ne, bai kamata a ci ba. Kun gane ne dan fara wato kawo abin nan ko? Idan yajibu Allah ya mudda yadahu ila ta'amin ja'a min harami. Ce shi abin da yake gani, wannan malami nasa bai kamata ya miƙa hannunsa zuwa ga wani abinci da ya zo ta hanyar haramun ba. Wa yantahi bihi al-amru ila al-khuruj ila al-ghabati liqata'i al-akhshabi wa jam'i al-hatab wa bai'i ma yaqdiru ala hamlihi minha fi Sudan. Al'amarin da ya fara wannan azarbaɓin, sai ya fara ganin cewa shi yanzu ma al'amari ya kai mai da ya fita ma ya bar garin Sudan cikin birni, ya tafi zuwa can gaba jeji kenan, domin ya riƙa sare bishiyoyin, ya sare bishiyar, ya datsa itatuwanta, ya haɗa ice ɗin ya kawo cikin birni ya sayar. Wato gwargwadon abin da ya sami ɗauka zai iya ɗauka, ya ɗauko ya kawo ya sayar cikin garin Sudan. Wa ya akulu bi ba'di wato thamanihi wa yatasaddaqu bil baqi kullihi ala al-fuqara wal masakin. Abin da ya zo ya sayar da iccen, to sai ya ci abinci da kuɗin, abin da ya rage baya ci abinci kuma sai ya ba fakirai da miskinai sadaka. Ba magana ajiyewa kenan saboda gudun duniya. Ba magana a tara, ba ko magana a ci kuɗin malami, shi tunda malamin gwamnati ne, shi yanzu gara abin da ya nema da kanshi ta hanyar faskare da ice da ya zo ya sayar, kuɗin su zai ci, sannan abin da ya rage ko ba zai aje ba, dan gobe zai koma ya sa ko wani iccen sai ya raba ma mabukata. Kaga wannan ai kai ma an ka ji ka ce kai wannan fa bawan Allah ne. Kuna ganewa? Kuma in ya faɗi magana ya kamata a yadda. Fa idza ta'azzara alaihi al-ihtitab min al-ghabati li sababin min al-asbab, idan wata matsala da wani uzuri ya gitta masa wanda ba zai iya tafiya jejin nan yau ice ba, kharaja ila Nil, sai ya tafi zuwa kogin nan na Nil, li saidi samaki, domin ya je ya kamo kifi. Kuna ganewa? Amma fa kamo kifin ma ma'a tawarru'i an tahayuli wal khida'i fi saydiha. Hatta kifin ma ba yadda ake yi a mai dabara a sama fatsa, kun san fatsa ai, sa mata yar tana ka yaudare ta, ta zo za ta ci tanar ka fisgo, ko kuma ka sa koma ciki ka ɗan sa abinci kifi ya shiga ka nannaɗo shi, wannan duk yaudara ne. Shi ma kifin ka yaudare shi, in ka kamo haka aka ci. Muna fahimta? Kaga ai gudun duniya ya kai ko inda ya kai. In aka kama kifi aka shi ma aka kawo ba za a ci ba dan an yaudari kifin. Ya dai da ƙarfin tsiya a bi shi kenan ko? Yana gudu, to in ka kama to wannan baka yaudare ba. Amma ka kawai Allah ya sauƙaƙe.
Wato haka shedan yake tsara ma mutane bayan sun zama nagari kamar kuma sai kuma su fara shishigi. Kuna fahimta da kyau. Walamma balagha al-20 min umrihi darasa an-nahwa was-sarf wal-fiqh wat-tafsir was-sarf was-sawf wat-tasawuf wa wala'a bil adabi wal ulum al-aqliyya. Bayan ya kai shekara 20 rayuwarsa, sai ya dawo ya sake komawa karatu, ya karanta nahau da sarfu, wanda duk ɓangaren lugha ne. Sannan ya karanta fiqhu, ya karanta tafsiri, ya karanta tasawuf, sufanci kenan. Sannan ya zurfafa wajen wato abin da ake ce ma wato ainihin al'adab wal ulumul aqaliyya, da ilimi na hankali irin su falsafa, irin su mantiki da sauransu kenan. Fa darasa al falsafata wal ulum at tabi'iyya, ya karanta ilimin philosophy, sannan ya karanta ilimi na sciences kenan, abubuwa na ɗabi'a, abubuwa da ake karanta irin su bishiyoyi, su tsirai da su a gidiya ne su take. Wal mantiq, da ilimi na mantiq. Wa aqbala ala tafsiri, daga nan da ya mai da hankali ɓangaren tafsiri. Wa qara fihi qadaran kabira, ya karanta wani gwargwado mai yawa a cikin ilimin tafsiri. Kaga wannan da abubuwa ne na yabo ko? Ba jahili ba ne, malami ne, yayi karatu. Da can wasu akan same za su ma assasa wani abu, to za ga suna da ilimi ko? Amma yanzu zuma ana samun wasu, yanzu ma za ka gani shehunan ɗariƙa cikin akwai masu ilimi. Wannan fannonin karatun da muka faɗi sun karanta, sai dai ɓangare kuma guda ga hawa son zuciya, an gane. Amma ilimi suna da shi, amma a matsayar ka ɗauka ka ce ilimin da shi za ka abin nan, to kuma kusan zero ne in ka dawo ɓangaren aƙida da ɓangaren aiki da ilimin. Domin ga karatun an yi larabci, za su juya maka shi, za su rubuta maka shi, duk wata falsafa da wani mantiki da misalai da waye duk sun iya shi. To shi ma di ya karanta da abubuwa ɗin. Wa kana al-hukm al-misri as-sa'id anizaka qad fataha at-tariqa amama as-sufiyya allati nashadat fil qarn at-tasi ashara ila ab'ad al-hudud. To daidai wannan lokaci hukunci na hukumomin mutanen Masar, wanda shine ya shimfiɗo har zuwa Sudan, a wannan lokacin su hukumomi na lokacin sun buɗe masu sufaye, sun ba su dama, sun buɗe masu ƙofa da hanya yadda za su sami cikakken nishaɗi a wannan ƙarni na 19 kenan, domin sun kai matuƙa wajen yaɗa sufanci a lokacin. Gwamnatocin Masar sun ba su dama don sun ɗaure masufancin gindi, su hukumomin da su ake ƙoƙarin tabbatar da sufanci ɗin. To ita ma Sudan shi yasa ta sami kaso mai girma. Fashtar da nishaɗin ɗariƙatu sumaniya allati dakhalat Sudan sanata 1800. A daidai wannan lokaci ne nishaɗi na ɗariƙan nan ta Sumaniya, wacce take a Sudan har yau ɗariƙa ce ta sufiya mai ƙarfi. A lokacin ta sami ƙarfi sosai, ta shigo Sudan shekara ta 1800, wato miladiya kenan, wato shekara ta 1800. Kaga shekarun yanzu da ɗan dama kenan, ko shekara nawa kenan? Yanzu muna shekara 2000, yawwa, yanzu shekara wajen dubu nawa kenan? 200 nake son ce ko? Shekara 200, kun ga wajen ƙarni biyu, ai dole abu zai faɗaɗa. Ko kun san mu ma nan ta ɗan gangaro mana wannan ɗariƙa can ɗin, sai dai ba kowa ya santa ba. Wa shajja'a Muhammad Ali sufiyatan ukhra, wani shi ma shehi da ake kiran shi Muhammad Ali ya ƙarfafa wata wato wata ɗariƙar ta sufanci ɗin ta daban, ka ɗariƙatu Sa'adiyya, kamar ɗariƙa ta wacce ake kiranta ɗariƙatu Sa'adiyya. Wa hiya far'un min rufa'iyya, wata reshe ce ta ɗariƙa na Rufa'iyya. Wa ɗariƙatu Rahmaniyya wa hiya far'un min Darqawiyya, ita ma branch ce, wani reshe ne na ɗariƙa ta Darqawiyya. Asan Sudan, ina jin akwai garin da yawan sufanci a can, ban sani ba da ɗariƙoƙi, to ban san Masar ba ne, amma Sudan ɗariƙoƙi iri-iri an ce sun kai wajen 70 ko 80 daban-daban. Kowa ya ɗan yi ƙwari sai ya ɓalle shi ma ya kafa tashi.
Wa ɗan yi ƙwari, mu ma na kaga an ɗan fara samu haka ko? Sai ga gida ɗaya sai ga rassa wajen biyu ko uku. Kowa in ya ga wancan zai murƙushe shi, shi ba jin motsin shi da nashi sauti, sai ya ɓalle kibin wancan ɗin, shi ma sai ya kafa ƴar tashi jama'a. To kawai dai mu nan ba sa ɓalle daga asalin ɗariƙar, amma rassan dai na wajen abin nan suna nan. To su can kowa ɓalle yake, sai ya sa ma tashi suna, ya nashi ɗan kafa wurin da abin nan ɗin da kuma nashi mabiya ɗin. Haka suke tunda abin ya zama kamar wani abin nan, Allah ya tsare. Ya ce fa ma za ya to lokacin shi wannan Muhammad Ahmad ɗariƙoƙi sun fara yawa, wacce zai zaɓa ya bi kenan? Min hadhihi turuqi, daga waɗannan ɗariƙoƙi na sufiya. Wa ila ayyi shaykhin ya taqaddam, zuwa wani shehin zai gabata kai kan shi ya zama almajirinsa. Laqad zahaba ila Muhammad Sharif, domin dai ya tafi zuwa ga malamin nan da ake kira Muhammad Sharif, hafidu mu'assis ɗariƙatu Sumaniya, wanda shine jika na wanda ya assasa ɗariƙa ta wancan Sumaniya ɗin fi Sudan. A farkon shigowar ta ma Sudan ɗin shi ya kawo ta, kakansa kenan ya kafa ta. Wa kana shuhratuhu qad sabaqathu ila ustazihi. Shi wancan Muhammad Sharif da ya tafi wurinsa ya zama ƙarƙashinsa, tun kafin ya je shahara ta Muhammad Ahmad ta riga ta je masa, ya ji labarinsa domin shahararsa kenan. Fa akhadha minhu al-ahad, da ya je wurinsa sai ya karɓi dariƙa da ake karɓa. Kun san akwai wasu alƙawura, bisa alƙawarin za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka bar kaza, za ka bar kaza ko? To je ya karɓi wannan alƙawarin wurin shi. Wa taqabbalahu ahsana qabulin, ya karɓe shi ko kyakkyawan karɓa. Ka san ana son almajiri mai kwari ko? Wanda zai taimaka kila wajen yaɗa alkhairi, in alkhairin za a yaɗa, in kuma sharrin ma za a yaɗa, kila sai ya taimaka wajen yaɗa, musamman mutum mai baki ne. Wa kana zalika fi sanati 1277 hijriya, almuwafiq 1861 hijriya ko miladiya ko? Wancan hijriya kenan. Wannan ya faru sanda ya je ya karɓi ɗariƙar, wato shekara ta 1277, wanda ya daidai da 1861 miladiya. Wa baqiya indahu munqati'an lil ibadati was salah. Ya zauna wurin wancan shehi Muhammad Sharif, jika na shi wanda ya kawo nan ɗariƙa ɗin Sudan, ya zauna wurin shi ya yanke bai komai sai ibada sai sallah. Mulaziman khidmatuhu, yana mai lizimta yi masa hidima, sa'idan bi ayyi amalin yukallifuhu bi, ina jin daɗi wajen aiwatar masa da duk wani aiki da ya kallafa masa, yana yi cikin jin daɗi. Mubalighan fi ihtiramihi wa taqdirihi, ya kai matuƙa wajen girmama wannan shehi nasa wancan Muhammadu Sharif da kuma ƙaddara shi da bashi kima kenan, hatta innahu la yajlisa amamahu munakkisan ra'sa. In ma ya zo ya zauna gaban shi ya sai dai ƙasa da kai, ba daga kai. Malam na magana ne ci algafata malam, algafata malam, ba daga kanshi sama. Wala yarfa'uhu illa idza haddathahu, bai daga kai sai idan zai ma malam ɗin magana sannan dan daga kai. Ko gane an gane, ko kuma malam ɗaya mai magana sannan dan daga kai, amma ko shi kan shi na ƙasa gaban shi. Wa kana kadibli baina yadayhi alqabila, yakan zauna kamar da jariri gaban ungozoma sayin da ya fito cikin uwarshi, ka san sai da ungozoma ce da yaron ko? Aw kalmayyiti baina yaday ghasilihi, ko kamar matacce gaban mai wanke shi, ta yadda aka jujjuya shi ko? In an juya kan nan ya mirgina, an juya hannu kafa, to haka yayi tsananin biyayya ga wannan shehin nasa. Kama ta ƙulu sufiya, kamar da sufaye suke cewa haka almajiri ya kamata ya zauna gaban malaminsa. Lidhalika ahabbahu shaykhuhu wa raqahu fi madarij tariqati. Saboda haka sai wancan shehi nashi ya so shi so mai tsanani, ya ɗaga darajarsa a cikin jerin gwano na wannan ɗariƙa, matakai na ɗariƙa da ake tattakawa. Ka san ɗariƙa tana da matakai ko? Za ka zama kila muridi, sannan ka zama muƙaddami, sannan ka zama waye, ka zama shehi, ka zama haka tafi, ka zama gausu, ka zama ko ƙuɗubu, ka zama najabu, ka zama watadu, sannan ka kai zuwa har Kuma a kira ka matsayin da Allah ya sauƙaƙe. To dan nan aka ba shi manya-manyan matakai na ɗariƙa. Wa adina lahu bitajawuli fil biladi li ita'il uhudi wa qabulil muridin. Dan nan wannan malami na shi masa izini, ya ba shi dama ya fara kewaye gari, birni da ƙauye, domin ba da ɗariƙa da kuma karɓar muridai. Kasan ɗariƙa sai kawai mutum ya karɓa, to ya karɓa shi kenan kuma ya zama muridi kenan, kai ne muƙaddiminsa ko? To an ba shi, ya sami wannan damar, shi yanzu ya sami shiga, an ba shi dama shi ma zai je riƙa karɓo wasu, yana riƙa ba wasu ɗariƙa ɗin. Walakin sur'ana ma dabba khilafun bainahu wa bain shaykhihi Muhammad Sharif. Sai dai kuma kwatsam ba a daɗe ba ana cikin wannan hali, dandanan sai kuma saɓani ya shiga tsakaninsa da shehin nan nasa Muhammad Sharif. Wa tsaradahu min ɗariƙatihi, ya kore shi daga ɗariƙarsa. Wannan yau dariya za ku yi. Ato ya kore shi ga duk da Allah kamar wani kasuwanci. Abin musulunci ana kore wani ne? Bambancin wato ainihin yan uwa ɗariƙoƙi na sufaye da ƙungiyoyi wanda ake su don ƙungiyanci. Idan aka kafa ƙungiya saboda ƙungiyanci, in ba ka biyayya sai a kore ka daga ƙungiya. Kun gane? Amma idan ƙungiya wacce aka kafa ta dan aiki ne na musulunci, to ba a kore wani, kuma ba a tilasta wani dole ya zama ɗan ƙungiya. Aiki ne kawai ake haɗuwa a yi. Ba sai na ce ni ɗan ƙungiya kaza ne sannan za a yadda da ni mai taimaka ma ƙungiya ba ne. An gane da kyau? Ko bai kamata a ce za a lizimta ma abubuwa ban ba a ce za a kora. In an kora to ta zama ƙungiyanci ba ƙungiya ba. An fahimta da kyau? Wannan shine shi sai ya kore shi. Wannan ya faru shekara ta 1294. Kaga an ɗan kora kenan ko? Wa hadha huwa sababu intiqalihi ila jazirati Abba. Daga nan da ya ga tunda rikici ya faru da shehinsa, shi ma kuma yana so ya kafa tashi tafiyar, maimakon ya je ba da haƙuri ya koma ci gaba da biyayya, shi ma sai ya tashi ya koma can wata jazira ana kiranta Abba, fi Nilil Abyad, kusa da can wato Nilil Abyad, wato gaba kinan ka ce ta gefen ita Sudan ɗin, jikin wannan kogin nata wanda ya tafi ya haɗu da Masar. Haisu shayyada biha masjidan, a can ya je ya asasa wani masallaci. Wa shaqqa li nafsihi gharan, ya rarike ma kanshi wani wuri, wani kogo, ya zama nan ne saboda kasan harka ta gudun duniya ko? Ya sami wani kogo shi sai ya shiga. Sannan wa an sha biha khalwatan li ta'limin nasi min kulli makanin, sai ya kuma samar da halwa irin da wannan wuri na karantarwa da ake can a ƙauye, wato inda ya ware saboda karantar da mutane wanda suke zuwa da wuri daban-daban. Wa bada'a najmuhu fi zuhuri wal irtifa. Daga nan tauraron safa sai tauraron shi sai ya fara haske, labarin sai ya fara bazuwa ko? Shan Muhammad Ahmad kenan ya ballo daga shehin shi, shi ma ya kafa tashi, sannan kuma can wuri daban ba kusa ba, kuma gashi tun da ya karatu a baya kun ga zai sana da zai ja almajirai, to sai fara karantarwa, mutane na ta zuwa. Wa qad ikhtalafat al-ara wal aqwal fi tafsir asbab hadha al-ikhtilaf wa ta'lilihi. Wato malamai masu tarihi sun yi saɓani wajen bayani na shin wai me ya jawo wannan saɓanin ne, wajen bayyana saɓani da sababin saɓanin da ya faru tsakaninsa da wancan shehi nashi Muhammadu Sharif. Sun ta bayani me ya haɗa su ne, me rikicin, me sababi. Fashaɗin al-Busaili shi abin da yake cewa yuzkaru qawlan ko yadhkuru qawlan mansuban ko yuzkaru qawlan mansuban ila Sheikh Muhammad Sharif. Yace ana faɗin wani ƙauli da ake jingina shi zuwa ga shi wancan Sheikh Muhammad Sharif, yana cewa bi anna sababal ada bainahu wa bain Muhammad Ahmad marji'uhu ila annahu qad nahahu an da'wati bil mahdiyya. Kun gane? Wancan malamin nashi shehi an ce ya faɗi cewa dalilin rikicinsu da ya haɗa su ya ƙi zama tare da shi, Ya yi ƙoƙari ne ya hana shi da'awar mahadiyanci, domin tun yana wurinsa ya fara alamu alamun shi fa zai da'awar mahadiyanci, shi kuma ya hana shi. Wasu suka ce shi ya ce wannan rikicin, wannan dalilin shi ya haɗa su, tunda ya fara da'awar ya ƙi goyon bayan shi, sai ya tashi shi kenan, shi ne ya ɓalle shi. Wani tarihin an ce shi wancan malamin nan shi ya faɗi wannan. Wa Tawfiq Ahmad wato Bakri yadhkuru sababan akhar lil khilaf bainahu wa baina ustadihi. Wani malami Tawfiq Ahmad Bakri shi kuma sababin da ya faɗi daban ne, ba irin wancan ba. Don gane ya ce saɓanin da ya haɗa su tsakaninsa da malaminsa Muhammad Sharif, ya ce yarji'u fi jumlatihi ila inkarihi ala shaykhihi hafalatan aqamaha fi baitihi bi munasabati khitani auladihi. Wai rikicin da ya haɗa su, shi wannan Muhammad Ahmad wanda ya dawo Mahadiya, shine shehin can nasa Muhammad Sharif, shine lokacin da za a yi ma 'ya'yansa kaciya sai ya shirya wani biki na musamman. Kuna ganewa? To a wannan biki da aka yi, shi kuma wannan almajiri nasa ya ce mashi wannan fa bai dace ba, ya saba ma shari'a abin da ake na wannan biki, domin abin da ake a wurin raqasat fihi nisa'u wal ima'u wa naqarat fiha dufu. Mata sun cashe a ranar, sun sha rawa tare da mata da kuma kuyangu, sannan kuma an sha kaɗa ganga a wannan rana. Wa kullu ma yusahibu zalika min al-lahwi wal muzuni wash-shurbi, wa qad naddada kathiran limuridihi inna ash-shari'ata tamna'u ar-raqsa wal gina'a wash-sharab. Wato wai abin da ake a wannan rana, duk abin da yake da alaka da wasanni da abubuwa na batsa, domin mujun ita ce batsa, da kuma shaye-shaye da aka yi a wurin, wannan shi wato ainihin wannan almajiri nashi Muhammad Ahmad kenan ya bayyana aibin hakan, ya nuna cewa wannan wato shari'a ta hana yin rawa, ta hana kiɗa, ta hana shaye-shaye. Walaysa fi wus'i ahadin ijazatuha walau kana imaman wa shaykhan ko kuma wa shaykha dariqatin. Shi wancan Muhammad Ahmad shi ya ce wancan malami nasa Muhammad Sharif, gaskiya wannan abubuwa da aka yi shari'a ta hana yin su, kuma ba wani da yake da daman ya halatta yin su, ko da ko shugaba ne ko da shehi ne na ɗariƙa, bai halatta ya halatta wannan bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da raye-raye da mata suka yi ba. Wai sai wasu ka ce wannan shine abin da ya haɗa su rikici, sai ya kore shi daga nan. Kaga wannan ya saba ma wancan ko? A can an ce shi malamin ne ce ga rikicin da ya haɗa su, da awan mahadiyanci ya fara yi, shi kuma ya hana shi, ya ƙi yadda, sai ya gudu. Wasu ka ce a'a, malamin ne ya ɗan fara kauce hanya ko ya kiɗa yara za a yi ma yaran shi kaciya, za masu shayi ake cewa ko, ya kira biki, mata suka zo suka yi shagalinsu, yan raye-rayensu da kaɗe-kaɗensu har ma da yan shaye-shaye. Shi kuma ya ce wannan bai halatta ba. Daga nan shi ne rikicinsu ya haɗa su da shi. Ga wani ƙaunin na ƙarshe. Wa kad zakara babu ansar Muhammad Ahmad, su kuma magoya bayan shi Muhammad Ahmad yayin da ya nashi almajiran masu goyon bayansa, su kuma ga dalilin da suka ce, wata ruwaya da aka samu, ruwayatan ukhra li ta'lil jafwa, wanda ta nuna dalilin da ya ja saɓani da nesa da juna tsakaninsa da malaminsa. Suka wato fahum yaqulun, su abin da suke cewa innahu al-hiqdu wal hasadu wa insirafu an-nas an Sheikh Muhammad Sharif. Duk abin da ya haɗa su rikicin ba komai ba ne, hasada ce da ƙulli da kuma cewa mutane sun fara barin shehi sun fara dawo wurin almajiri. Haji. To yanzu dai a cikin waɗannan za ka ga kowane Allah dai shine masani. Mu dai yanzu iya abin da muka sani, ya dai ba wurin malaminsa wanda ya karɓi ɗariƙa wurinsa, yake masa biyayya ta ƙarshe. Shi yasa kullum irin wannan biyayyar har yau har gobe, kana ɗalibin ilimi Ka nisance ta wurin ɗalibai. Wanda duk zai cika tila maka ƙasa, yana saɓe maka riga, zamanin agaji da rigar menece ana sara maka, tun ba sa ba shi zai fara zagin ka kuma wata rana. Shi zai zo ya fara kuma aibata ka. Da zai ga wani kuskure wurinka, kamar yanzu wannan abubuwan da shehin ya yi, ya kai shi ga mara musulunci ne? A ƙaddara ma abin ya faru. To in ya faru, shi shehin masumi ne? Kuma abin da ya koya mai, in dai abin da ya koya mai na baya na alheri ne, da shi ma babu shishigin. Ai bai kamata ya bar shi ba. Ko? Sai ya mai nasiha, in ya gyara haka kuma ya ci gaba yana gaya mai gaskiya har misali kenan. Ko? In kuma zai bashi, zai bashi bisa dalili. To wannan kenan. To amma tun daga farko kasancewar yana kwanta masa, yana tila masa ƙasa, kaga shi ma yana masa abin da bai dace ba. To shi yasa kullum masu ɗaliban ilimi su guji irin wannan biyayya da ake musu, bata dace ba. Su kuma almajirai su guji wuce zarɓaɓi da shishigi wajen girmama malami da masa abin da bai dace ba, duk da dai dama wannan harka ce ta sufanci, ba a cika samun ta a tafiya ta sunna ba. Ahlus sunnati wal jama'a, da wahala ka ji wannan dangane da almajiran su Ibnu Taymiyya, su Imamu Ahmad, duk manya-manyan malaman na suna, da wahala ka ji ma ɗalibinsa ya je yana masa irin wannan biyayya ɗin. An gane da kyau. Su kuma da wahala ka ji ce almajiri ya ɓalle kuma ya je yana aibata malaminsa. Saboda hanya ce ɗaya, dukkan ku abu guda kuke ma hidima, ita ce Ƙur'ani da sunna. To sannan su kuma almajiransa su ce hasada ce da wannan, kaga magana ce da kila ka iya da ka kuma ba za ka iya da ba, tunda an ce almajiransu ne ko? To Allah ya tsare mu. Wannan dai a taƙaice ɗan tarihi ne na waye Muhammad Ahmad, dan mu san shi kuma mu san daga yanda ya ɗauko abubuwansa. Bahasi na biyu shine irhasatun baina yadayi iddi'a'il mahdiyya, wato alamomi da ya fara nunawa na sanyayi a gaba ga wannan da'awar tashi ta mahadiyya, abubuwan da suka fara faruwa kafin ya fito fili ya shelanta ma duniya cewa shi fa shine al-mahdi. Awwalan, abu na farko, wato hayya harakatul jihad al-islami allati qadaha Sheikh Usman bin Fodi fi Nigeria li zuhur al-mahdi. Wato irin yanayi na harka ta jihadi da nan Sheikh Usman ya asasa a Najeriya a wannan lokaci, wanda shi jihadi na musulunci, kuma tun shi aka fara ƙoƙari a jingina mai mahadiyancin ya kore. Kun gane da kyau. Wannan da'awar da ta faru a Najeriya, wacce take bayan ta sai ake gani tunda da'awar Shehu Usmanu ta fara kwaranyewa, ga Turawa sun danno kai, to fa zamani ya zo ƙarshe, ba abin da zai rage, ba abin da ya rage saiwa sai almahadi ya bayyana. Kuna fahimta da kyau. To wannan ya ba da kamar wata shimfiɗa kenan. Wa basharat bi anna al-mahdi al-muntazar ala washaki zuhuri fil mashriq. Sannan sai ake ganin wannan share fage na jihadin Shehu Usmanu a nan Najeriya, kamar a Afirka, wato ya ba da bushara ne na cewa almahadin nan wanda ake sauraron bayyanarsa yana gab da bayyana, amma a gabacin wato ita Najeriya kenan. Kaga Sudan ba tana gabas ba? Eh, sannan wa hassad atba'uha ala ta'yidihi, wanda suke mabiya bayan wannan jihadi na Shehu Usmanu, su ma sun daɗa ba da gudunmuwa da kwaɗaitarwa wajen ƙarfafa cewa duk fa wani yanzu wanda zai fito ya da'awar mahadi, to fa shine almahadi. Mimma adda ila hijratin ko bashariyatin kabiratin min tilkal mantiqa ila Sudan, wanda wannan kiraye-kiraye da aka yi ta yi da tunanin fitin da su wato da awashe Usmanu ta kwaranye jihadin sababu akwai alamun tura za su shigo, to wannan ya taimaka wato ba yin hijira, mutane masu yawan gaske sun yi hijira zuwa Sudan, sannan wasu sun tafi zuwa wadin Nil, wasu zuwa wancan wato kogi na Nil ɗin kenan, wasu kuma sun tafi wal Hijaz, wasu ma sun gangara har sun shiga ƙasar Saudiya. Lil musharakati fi hadha al hadath al azim, domin su fatan su kwatsam ɗin almahdi ya bayyana shi kenan ga sai su cafa. Kun fahimta? Kamar yadda Yahudu
Suka riƙa yau hijira har suka zo Madina, suka zauna tunanin cewa manzo zai bayyana kuma a wannan wuraren, fatan ya bayyana ya bayyana cikinsu. To mutanenmu da dama yau da suke a Sudan zaune suka zama 'yan ƙasa, suka zama suna da ƙarfi, wasu sojoji, wasu kaza, wasu kaza, duk sun wasu su sababin tafiyar su hijira suka yi, ana kururuwa cewa Almahdi ya bayyana, za a je a masa cafa. Wasu suka wuce Sudan ɗin suka ƙarasa Makka, wasu kuma suka tsaya wannan kogi na Nil. An gane da kyau. Wannan ya daɗa ƙarfafa shi fa a lokacin ya riƙa ganin to fa ya kamata shi ma dai ya fito ya ce shi ne Almahdi. Falamma alana Muhammad Ahmad mahdiyatahu khataba nasa bima kanu yatarqabuna. Lokacin da shi wannan Muhammad Ahmad ya fito ya da'awa, ya yi ilani na wannan mahadiyanci nashi, ya huɗu ba ma mutane, a lokacin kawai sai suka to abin da suke jira ne ya bayyana, ya bayyana. Abin da suke jira ya faru kawai gashi ya faru. Wannan shine Almahadi, tunda dai mu mun hijira dama an ce ƙarshen zamani zai bayyana, kuma Shehu Usmanu ya gama jihadin shi, Turawa sun danno, to wannan shine ma Almahadi kawai. Kun ga wannan dalili na farko. Thaniyan, lamma da Sheikh Muhammad Sharif Muhammad Ahmad min dariqatihi istada'ahu Sheikh al-Qurashi marhaban bihi wa zawwajahu ibnatahu an-ni'ma. Wato lokacin da shi wancan Muhammad Sharif ya kori wato Muhammad Ahmad daga ɗariƙarsa, to can sai wani shehi ana kiran shi a Sheikhul Qurashi, shi ma babban shehi ne na shi ma ɗariƙa ɗin da nashi almajiran. Kaga kamar siyasa kenan ko? In wancan fatin ta koro ka sai ka auka wancan. Yawa. To saboda haka sai shi wani ana ce mashi a Sheikhul Qurashi, can saraf kuma sai ya karɓi Muhammad Ahmad marhaban bihi, ya karɓa ya ne masa maraba, wa zawwajahu ibnatahu, ya aura masa yarsa mai suna Ni'ima. Haka shi ai abu yayi ko? Kaga shi ta sake kamfin yayi kyau, can yanzu gashi nan da aure da komai. To saboda haka wa Arafa anna muridahu dame wa dame wato tawaqun ila al-mahdiyya. Sai shi wancan Muhammad wato ainihin mai suna a Shekul Qurashi sai ya karanta Muhammad Ahmad, ya fahimce shi psychologically, ya fahimci wannan mutumin ya kwaɗaitu sosai, ya yi zurfi wajen son mahadiyancin nan. Saboda haka fa mahada lahu sabila ila zalik. Kawai shi ya ga to tunda abin da yake so kenan, kuma shi abin da yake bari kawai da share masa hanya. Kuna bai ku gadan Allah ka saka abuwa yanzu ya je inda za a daɗa ziga shi kenan. Fa zakara lahu qabla wafatihi bi qalilin. To kaji wani wata fitina gabanin rasuwar shi Shekul Qurashi da kaɗan, sai ya gaya masa cewa inna zamana zuhuril mahdi al-muntazar qad hana. Haƙiƙa lokacin bayyana almahadi wanda ake sauraron zuwansa ya riga yayi. A'a, gab da zai rasu ya gaya mai wannan. Wa inna alladhi yushayyidu ala darihi qubbatan, sannan wa yahtanu auladi huwa al-mahdi al-muntazar. Kuma farkon wato wanda zai gyara kabari na ya masa ƙubba, a gyara shi, a sa mai abubuwan da ake sa ma kabari duka, wannan shi almahadin shine zai ma kabari na wannan. Sannan kuma shine zai ma 'ya'yana wato kaciya. Ina jin ba kuma ci magana ba. Gab da zai rasu yake gaya mashi cewa almahadi fa ya kusa bayyana, kuma shi wannan almahadin shi zai ma 'ya'yana kaciya, kuma shi ne zai gyara kabari na mai da shi ƙubba. Ka san ƙubba yanzu ka je kabarin Shehu Usman menene? Ya masa ƙubba. Ko ana zuwa ana kewayawa ana abin nan. To ya ce shi wannan shi ne zai wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa tufiya Sheikh Al-Qurashi fi awakhir sanati 1020 ko wato 297 hijriya. Kwatsam kuwa ana nan shekara ta 1297 sai wannan a Shekul Qurashi, malamin Muhammad Ahmad wanda ya tare kuma wani shi ba shi auren ya, sai ya rasu shekara ta 1880 kenan. Kuna gane da kyau?
Walam yakun hunaka mani'un li Muhammad Ahmad min tahqiqi hadhihi shurut. Sai zama a gaban shi ba wani wanda kuma zai sha gaban shi, ba wani da zai hana shi ya tabbatar da sharuɗan nan da wancan Shekul Qurashi ya gaya masa cewa wannan shine zai kaza da kaza. Ba wani, tunda shine babban malami wanda zai ma iya ja, to shi ya faɗi kuma ya rasu. Kaga yanzu sai waye, yanzu waye kuma shehi kenan? Yanzu shine shehi. Li'annaha sahla, domin ga sharuɗan suna da sauƙi, yi ma 'ya'yansa kaciya, sannan yi ma kabarinsa ƙubba, sannan shi kenan. Sai na uku abin da ake fata ko? Fa jama'a thalasa mi'atin min atba'ihi, sai ya tara mutum 300 cikin mabiyansa, tunda ya buɗe karatu ga almajirai. Kaga nan da nan ko? Ka san shedan, duk inda wani ya buɗe dan da nan sai ga yana da mabiya. Ko ba ku fahimta ba? Yanzu ba ga haka suke ba? Sai ga mutum ya zo ya kafa abu, dan da nan sai ka ga yara sun taru, za su iya ba da jininsu da komansu a kan shi. Ko ba ka ake samu ba? Cikin 'yan shekaru, shekara 20, shekara, sai ga mutum ya haɗa bala'i na matasan da gasu nan za su iya ba da jininsu a kan shi. To haka dan nan sai ya tara mutum 300. Wa zahaba ma'ahum ilal Halawi, ya tafi da su zuwa wani wuri da ake kiran shi Halawi, wato wata mantika ce a Sudan ɗin. Wa shayyada al-qubbata min al-labani al-akhdar, a can ya je waye wannan ƙubba ɗin, wato ta wato koren abin nan ya ake kiran shi tubali. Wasan ta Shehu Usmanu ma haka aka ce ba farawa ya zo ya gyara ta ko ya sake, tunda shi ba addini gare ba, da yana da addini sai ya rushe ta kawai a gyara wurin shi kenan, makabarta dai inda aka bi su. Amma ga cewa can ne a gane ada bai kamata ba, da sai a rushe, kamar da annabi ya aiki Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman, ya aiki Ali bin Abi Talib zuwa Yaman, duk kabarin da suka tare ya wuce tsawon ɗani to ya share shi kawai. To haka ya kamata Sokoto da aka sami mai addini, in ya zo wannan ƙubba, wannan hubbarin ya rushe shi, a baje wurin gaba ɗaya ya zama kamar yadda sauran makabartu suke. Zuwa shekara 20, 30 an mamanta ina kabarin Shehu yake. Haka ya kamata, an taimaka ma addini kenan, kuma an taimaka ma Shehu da dukkan danginsa. Amma da yake jahilai kullum ake sa masu mulki, kowa ya zo sai ya ƙara ma miyar gishiri yadda za a ci gaba da. Har yanzu akwai masu zuwa suna kewaye kabarin Shehu kuma suna roƙon shi cewa ya ba su shanu. Allah ya sauƙaƙe. To haka shi ma sai ya tafi wancan garin, ya fara neman ya cika sharaɗi na farko, tunda shehi ya mutu, sai ya je ya samu aka yi ƙubba koriya. Kun gane da kewa aka zo aka samu kabarin shehi. Wa khatana anjal shaykh al-Qurashi, anjal su ake kira da aulad, kun gane da kyau, ‘ya'ya na tsatso, sai ya ji masu kokaciya. Kaga sharɗi na biyar cika ko? Ba da wato ainihin wato ba da akhdhil uhudi ala kathirin minan nasi bi tasdiqi da awahu qabla an yasda'a biha. Bayan ya nemi wannan almajiran nasa ya gaya masu gafa abin da ya faru, za ku yi alkawari ga abubuwan da zan yi, in na gama ku kuma za ku gaskata ni kan da'awata da zan yi ta mahadiyanci. Ina jin ba ku fahimta ba. Shehi na ya ce bayana almahadi ta kusa kwanan nan, kuma ya ce almahadin nan zai ma ya saka ce, to na yi, kuma almahadin zai ma kabarinsa ƙuba, na yi. Kun ga na cika sharuɗa biyu? To wato shaidan haka yake shimfiɗo abubuwa. Abu na uku shine wanda aka fara dan alamu alamun zai fa fito ya da'awar. Salisan shine wa bainama kana ya'malu fi bina'il qubba, daidai lokacin da aka je ana gina wannan qubbar ta shehi, id wafada alaihi ahadul mushawidina almunajjimin min biladil gharbi fari alqama qawil jismi. Sai kwatsam ga wani mutum shi kuma ya taho, wani ɗan dabo, wani ɗan damfara, wani ɗan kore za a ce kenan, mil munajjimin, masu irin bugun ƙasa irin su ne munajjimin, wanda suke bugun ƙasa su ce kaza zai faru, kaza zai faru. Sai ya zo daga garin Garb, wato yammaci kenan, biladul Garb suke kira da irin su Tunisia, su ita Algeria, su Maghrib, da ana kiran su biladul Garb. To sai zo daga nan area.
Wato irin mutum ne fari'ul qama, irin wani dogo haka ƙato. Ka san irin wannan masu harkar cin wannan, zaka ga ko za ka gan shi shirgege da shi. Ko ba ka za ka gansu ba, za ka gan shi nafke ke malam nan ɗin nan, in ya nushe ka sai ka je ka faɗi. To irin shi ne ƙawiyul jisim, mai ƙarfin jiki, shirgegen ƙato. Wa ma kada nadruhu yaqau ala Muhammad Ahmad hatta saqada maghashiyan alai. Wai yana kallon shi Muhammad Ahmad, wannan mutumin da ya zo, ƙaton mutumin ɗan dabo, ɗan iska za mu ce, yana zuwa yana kallon shi kawai sai ya faɗi sumamme gaban shi. Kuna fahimta? Ya faɗi sumamme, walam yufiq min ghashiyatihi illa ba'da sa'atin. Bai farka ba daga suman da ya gaban Muhammad Ahmad sai bayan tsawon wani lokaci, ba da sa'atin, bayan sa'a guda. Walamma afaqa ada fa nazara ila Muhammad Ahmad. Wannan digon kuskure ne, ku share shi. Bayan da ya sake farkawa, wannan dai kata mutumin da ya zo daga garin Magari, kuna ganewa? Da ya farka ya sake kallon Muhammad Ahmad, kuna ganewa? Faƙadima li musafahati, ya matsa dan ya musafaha da shi. Fa ughmiya alaihi maratan saniya, sai aka sake sumar da shi. Ba ku fahimci magana ba. Ya zo ko sun ido biyu da Muhammad Ahmad ana ginin ƙubba ta kabari, kawai sai ya faɗi sumamme. Can aka daɗe, sannan da ya farko ya sake tashi ya tafi, suka sake ido biyu, ya kai hannu za su yi masafa, wasu ya sake aka sake sumar da shi. Eh, kuna fahimta da kyau. Eh. Summa afaqa wa taqaddama ila Muhammad Ahmad habwan alal ardi. Sannan ya sake farkawa ya gaba dai ya wajen Muhammad Ahmad, amma da rarrafe, ba bai iya tashi ba, sai dai da rarrafe ake tafiya. Fa akhadha yaduhu, sai shi Muhammad Ahmad ya kamo hannun shi, tunda yanzu da rarrafe ne aka ga ya kamata a kama hannun shi ko. Wa shara'a fi taqbilihi, sai wai ya fara sumbantan shi, na ta sumbantar. Kuna ganewa? Wa huwa yartadi'u wa yabki, shi kuma wannan ƙaton mutumin yana ta karkarwa, yana kuka, yana karkarwa, yana kuka. Faqala lahu Muhammad Ahmad: man anta ya rajul? Sai Muhammad Ahmad ya ce da shi: kai waye kai wannan mutum, waye kai? Wa ma sha'anuka, me damuwarka? Kala, sai ce: ya sayyidi, ya shugabana, ana Abdullahi bin Muhammad ko a Waditoresh. Zaka ji sunan kamar da na arna haka, mutanen Faransa Faransa ɗin. Wani ne Abdullahi ɗan Muhammad mai laƙabi da wannan kalmar, gata nan dai karanta ta ma'aiki ne. Ya ce min ƙabilati Ta'ayusha, daga ƙabilar nan ta Ta'ayush, wannan ƙabilar sananniya ce. To daga nan nake. Wa qad sami'tu bi salahika, wato bi salahika fi biladil gharbi. Na ji labarin cewa kai mutum ne nagari a can garin Magrib ko Garb, a nan na ji labarin kai mutum ne na ƙwarai. Fa ji'tu li'khudha ɗariqata anka, shi na zo in karɓi ɗariƙa a wurinka. Kun san nan ɗariƙu sun bazu, da inda ka tafi ɗariƙa kamar ita ce addini ko? Ka san nan ƙasan ma an ce an kai wannan lokacin har sai a riƙa ci an ba ka da shehi na ɗariƙa, to kai kamar wato haka dai, kamar a ce maka kafiri ne ƙarara ba za a faɗi ba, amma ji ake kamar ɗan ƙaramin murtaddi ne dai. Dole sai kana da shehi, ko wancan ko wancan ko wancan. Amma ka zauna single, annabi kake bi kaɗai, shine manzanka, sunna shi kake bi, wannan bata isa ba. Ba fa shehi da ke koya maka Qur'ani da sunna, a'a, shehi na ɗariƙa wanda ya karɓi ɗariƙa wurin shi. To yana zuwa sai ya ce zuwa ne in karɓi ɗariƙa wurinka. Wa kana li abun salihun min ahli kashfi, ina da mahaifi, mahaifina mutum ne nagari nagartacce, amma yana daga cikin ahlul kashfi, wanda ake masu kashfi. Mun san da aka ake cewa kwanan ya kai matuƙa to za a yi mashi kashfi. In an maka kashfi to shikenan, kuma yanzu kai kana ganin abin da wanda ba ya masa ba su ba sa gani. Ko an yaye maka abubuwa kenan. Daga nan za ka fara tabargaza, Allah ya sauƙaƙe. To wai babansa shi yana cikin waɗanda ya kai wannan matsayin. Wa qad qala li qabla wafatihi, shi baban nawa gabanin mutuwarsa ya ce man innaka satuqabilul mahdi. Wai ɗan nasa yake gaya wa kai Da sannu sai ka je ka yi muƙabala da Almahdi. Kuna fahimta yadda ake tsaro abin? Wata kunu wazirahu, kuma kai ne za ka zama wazirinsa. Kaga ana gina ƙubba, an yi ma yara kaciya, ana cikin gina ƙubba ga wani ba a san daga inda yake ba. Ya zo ya suma ya farka, ya suma ya farka, an ce daga ina, ya ce ga shi baban shi mai kashfu ne. Amma yan yaye ma babansa kenan nuna mai, babansa ya gaya mai da sannu kai za ka je ka muƙabala da Almahadi kuma kai ne za ka zama wazirinsa. Wa qad akhbarani bi alamatil mahdi wa sifatihi. Kuma baban nan nawa man labarin alamomin Almahadi da irin sifofinsa. Falamma waqa'a nazari alaika, ina zuwa kallo na yana aukawa a kanka na ganka, wa ra'aytu fika alamati allati akhbarani biha. Sai na ga duk alamomin nan na Almahdi da babana ya ban labari, to duk ga sunan sun bayyana kanka kawai. Kuna fahimta? Wato ainihin su ne zai ce irin sifofin da akhbarani biha walidi bi ainiha, ga sunan ƙarara su ne kawai ma nake gani alamomin. Faftahaja qalbi bi ru'yati mahdiyillah. Kaji dan Allah tsoho kuma sai ya fara wai kaji fa ta ake fa ya so mai fa yana karkarwa yana kuka. Shikenan sai ya ce sai na fara fa zuciyata ta riƙa farin ciki, tana annashuwa bi ru'yati mahdiyillah, ta yadda ta ga mahadin nan na Allah, sannan wa khalifatihi, kuma wanda yake khalifansa a ban ƙasa, wa rasulihi, kuma khalifan manzansa. Kawai yanzu zuciyata tana cike da farin ciki, ta ga Almahadi kawai gashi nan Almahadi ya bayyana. Wa min shiddatil farhi alladhi shamalani asabani allazi ra'aytahu. Tsananin abin da ya lulluɓe ni ne na farin ciki, kaga abin da ya faru na a gaban ka, na sume na faɗi magashiyar farin ciki ne kawai ya rufe ni ya lulluɓe ni, shi yasa kaga abin da kaga ɗin nan na yi gaban ka. Kuna jin wannan tatsuniyoyi? Walaqad sadafa hadha al-kalam qabulan wa hawan fi nafsi Muhammad Ahmad. Allah ya ce kaga wannan magana ta wancan mutumin da ya taho, ƙaton mutumi ko da ji yanayinsa da maga abubuwansa, kasan ɗan nan fara ne ko? To maganganunsa sun dace da zuciya, san zuciya wacce take wato ƙabulan wa hawan fi nafsi Muhammad Ahmad. Dama abin da ke zuciyar Muhammad Ahmad kenan, ya sami wani ya fito ya ce kai ne Almahdi ko? Can shehin shi Shehul Qurashi ya fara gaya mashi. Can wancan shehi in maganar ta farko gaske ce ya hana ya ƙi yadda shi wancan Muhammad Sharif shi bai yadda ba ko? To ya zo wani wannan shi ko da ya zo ga abin da yake so kawai ce kai wannan shi kenan ya buɗa mai ƙofa. Kaga sai kuma ya sake samun wani ya zo ya daɗa ƙarfafa shi, ya dace da son zuciyarsa. Waja a muɗabiƙan lima zakarahu Shekul Qurashi, abin ya zo ya dace daidai da abin da shi Shekul Qurashi ya faɗi shi ma. Wa kana li hadhihi tamthiliyya allati qama biha at-ta'ayushi dawrun khatirun fi i'lan zuhur al-mahdi as-sudani al-maz'um. Wannan wasan kwaikwayo wanda ainihin at-ta'ayushi dan wancan kabila ya gabatar, wancan katon mutumin ko ai wasan kwaikwayo ne, to ya ba da gudunmuwa babba mai haɗarin gaske wacce ta sabbaba shi wannan Muhammad Ahmad ya ga kawai ma ya fito kawai ya shela ya nuna kai fa shine Almahdi kawai. Ya daɗa taimakawa. Kun ga yadda shedan sai ya taimaka ma shedan, sai shedan sai kaga ya aiki. Haka ake samu har yau ɗan uwa. Shi yasa kullum ake cewa kai ƙoƙari ka maƙalƙale ma malaman sunna. Kar ka ce wai kai kana da aƙida da waye ba komai za ka riƙi wani malaminka, kai in ya faɗi magana za ka iya gane daidai da ba daidai ba. A'a, shaiɗan yana nan, yau a gaya maka shubha, gobe a gaya maka, jibi a hankali sai a sassabe aƙidarka, sai kaga ka fara shakka kan gaskiya, ka fara yarda da abin da ba gaskiya ba. Shi yasa kullum ake so ka tsaya kullum ɗan uwa akan hanyar magabata. Kar ka yadda ka buɗa ma shaiɗan kafa, daga nan zai shigo. Kaga can abin da muka jiyo na tarihin karatun shi abin sha'awa, amma saboda akwai wani abu a zuciyar shi da yake so sai ya jingina karatun. Nan gaba za mu ji In muna da rai, karatunmu na gaba, lokacin da ya fito ƙarara ya shelanta kuma cewa fa shine Almahdi. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Karanta tarihi na da amfani, domin duk abin da ke faruwa a yau sai ka riƙa ganin ashe an yi irinsa a baya. Allah ya sa mu gani.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت